Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa don samun sababbin wato shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
To fa mai sauraro, labarai ɗumi su. Malam fa shi dai ya ji ya gani yayin da wannan jaruma Hadiza Gabon ta fitar da shi a matsayin mijin da za ta aura bayan wallafawar da ta yi a kafafen sada labarai daban-daban. To mai sauraro, muna tare da cikakken batutuwa da kuma alamomin da za su nuna mana cewa wannan malami yana ciki. Kanan labaran ka saurara kafin cikakken batun dan sauraro wannan. Mun gode, mai sauraro.
Tashar Arewa Unity TV, tashar zamani domin 'yan zamani. Domin samun zaɓaɓɓen labarai da huɗu gudu zuwa ga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV. To mai sauraro, samu guri ka zo na ka kunnuwanka, ga cikakken batun yana zuwa. Mun gode.
To mai sauraro, barkanmu da dawowa, barkanmu da mu da ku da sake saduwa cikin wannan rana tamu mai albarka. Labarai da madumansu. Kamar dai kullum yadda wannan tasha tamu taku da saba kawo muku wato ainihin zafafan labarai. So yau ma wannan tasha tamu taku mai albarka mai suna Arewa Unity TV ta leƙa ta leƙo wani zazzaban batu ne na alaƙar da take tsakanin wato Fantami, Malam Pantami, da kuma jarumar Kannywood wadda ake mata laƙabi da Hadiza Gabon, yayin da ta fitar da shi akan mijin da za ta aura, mai sauraro. To mai sauraro, kafin mu je ga cikakken bidiyon da yake da zai tabbatar mana da cewa wannan jaruma ta afka wasan wannan bawan Allah Malam Pantami yayin da ta sanar cewa shi za ta aura, muna da buƙata ta musamman zuwa gare ka mai sauraro, don Allah idan wannan shine wato ainihin zuwan ka kan wannan channel namu mai albarka, ka danna mana subscribe kuma kana ka danna mana alamar ƙararrawa har ma da liking dan nuna mana cewa ayyukanmu yana muku daɗi kuma yana gamsar da ku, mai sauraro, domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, mai sauraro. To fa mai sauraro, da a baya muna jin jita-jita, to yanzu fa abin dahir ne fa yayin da malam ya faɗa soyayya da wannan jaruma. To mai sauraro, mu dai ba abin da zamu ce sai da Allah sanya alkhairi. Mun gode, mai sauraro.